Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa cikin sabon darasin mu. Darasin mu na yau shine zan nuna yadda zaka gane adadin mutanen da suka kalli hoton da ka ɗaura a DP, bi ma'ana profile. Mutanen da yawa suna tambaya ta yaya za a yi su gane su wane ne suke kallon masu DP, ma'ana profile kenan, da kuma waɗansu suna tambaya ta yaya za su gane adadin mutanen da suke a online a WhatsApp. Wani lokacin a WhatsApp sai ka yi hau online yawa mutum magana sai ga ai bai ma hau kwana 2 ba. To wannan hanya za ta baka dama kana hawa za ka ga mutum a online, sannan za ka yi masa magana da kake so kai masa. Da waɗansu abubuwa muhimmai wanda ya danganci WhatsApp, sai ku biyo mu. Da farko dai, kamar da kuka sani, inda na saba ajiye link ɗin application ɗin da zaka ɗauko shine bayan ka buɗe bidiyon kana kalla, zaka je can ƙasa. Kana zuwa can ƙasa za ka ga na ce ga link ɗin, so sai ka shiga ka ɗauko. Waɗansu suna tambaya ta me yasa bana faɗa sunan application ɗin. Dalilin da yasa bana faɗa sunan application shine wani lokaci idan na faɗi sunan application, mutum ya je Play Store babu shi, ko kuma zaka same shi da yawa, sai ka je ka ɗauko wanda ba da shi maka darasin ba, sai ka zo ka yi abu kuma sannan ka ce kai bai yi ma ba. Saboda haka muke sawa a website ɗinmu, sannan mu ba ku dama ku je ku downloading directly ba tare da kun samu wata matsala ba. So idan Play Store zaka shiga ka ɗauko, suna application ɗin shine WhatsApp Box, sai ka ɗauko. Zaka taɓa link ɗin, kana taɓa link ɗin zai open, sai ka buɗe link ɗin. Bayan ka buɗe link ɗin zai kawo ka nan. Bayan ya kawo ka nan, sai ka taɓa nan domin ka ɗauko application ɗin. Kana taɓa sai ka taɓa download. Kana taɓa download za ga ya fara downloading. So ta haka ne za ka ɗauko wani application da muka ajiye. Sannan bayan ka ɗauko shi, sannan sai ka install ɗin shi. Bayan ka gama install, sai ka buɗe shi. Bayan ka buɗe application ɗin, haka shine fuska application ɗin yadda take da farko. Da farko inda ka taɓa, za ka taɓa far features ɗin nan. Bayan ka taɓa far features, zai buɗe ma wani fejin kamar haka. Za ku ga abubuwa da yawa su, amma ba bayani ɗaya bayan ɗaya za mu ba. Za mu bayanin abin da ya tara mu domin yin darasi a kai. Da farko dai, idan kana so ka gane dawa da wane ne suka kalli DP ɗinka, bi ma'ana hotonka na profile, shine zaka taɓa who view my profile. Kana taɓa za ga adadin mutanen da suka buɗe hoton da ka ɗora a DP, bi ma'ana hoton da ka ɗora a profile. Ta haka ne za ka gane da wane ne suke kallon DP ɗinka, da waye in ka ɗora DP ya kalla. Abu na biyu shine idan kana so da wane ne a online a lokacin kana so kai chatting da mutum, amma kuma kana tsoron kaka tura mishi da message ko a lokacin bai hau WhatsApp ba, shine zaka taba who is online ɗin nan. Kana taba za ga sunan da wane ne a lokacin suke a online. Taka ne zai baka dama kai wa mutum magana ba tare da ka ji tsoron kana mai magana ko wani offline ba ko wani abu da ya danganci irin wannan. Wannan hanyoyi su ne manya-manyan hanyoyin da zaka gane wajen gane wane ne ya kalli profile ɗinka, sannan wane ne yake a online a WhatsApp. Idan kana so ka ɗora bidiyo dogo fiye da yadda kake ɗora a WhatsApp, shine zaka taɓa status bidiyo ɗin nan. Bayan ka taɓa, sai ka zaɓi bidiyon da kake so ka ɗora, misali wannan. Bayan ka zaɓi bidiyon da kake so ka ɗora, a nan zaka saita adadin bidiyon da kake so ka ɗora da nauyin da kake so ka ɗora. To duk nauyinsa zai hau lokaci ɗaya ba tare da ka yayyanka bidiyon da kake ɗorawa kamar yadda muka saba ɗora a WhatsApp. Bayan ka saita iya inda kake so bidiyon ya tsaya, sai ka taɓa nan. Kana taɓawa zai tura ma zuwa status ɗinka a WhatsApp. So ta haka ne zai baka dama wajen gane da waye a WhatsApp a online kenan. So ta haka ne zai baka daman gane da waye da waye ya buɗe DP ɗinka, bi ma'ana profile, hoton da ka ɗora a profile, da kuma da waye da waye a online a lokacin da ka hau WhatsApp, da kuma yadda zaka ɗora bidiyo mai dogon zango, bi ma'ana dogo fiye da yadda kake ɗorawa a WhatsApp, zaka yayyanka bidiyo. To shi wannan zaka iya ɗora lokaci ɗaya dogon bidiyo, da kuma abubuwa muhimmai kamar yadda kuke gani a nan. Saboda ba dan su za mu darasin ba, shi yasa ba zan koya su ba, sai dai idan Allah ya haɗa mu nan gaba. Ina mai roƙo ga duk wanda bai subscribe ba sai ya taɓa alamar subscribe, sannan kai like, sannan ka turawa abokananka a WhatsApp da Facebook. Mun gode.